An dai haɗa.
Shi kuma zai ce abu na gari ne. Saboda haka dukkanin Kuna wasa ne.
Duk ba gaskiya, gaskiya. Ba gaskiya, haka ne.
Wannan shi ne Najeriya.
Wannan haka yake.
'Yan siyasa babu gaskiya. Ko jiya na ga cewa wasu 'yan PDP sun koma APC daga Kebbi. Na ga gwamnati da a Delta da gwamna zuwa senators sun koma APC. Saboda haka wani ne haɗari shi ne idan wannan shi ne siffar shugabanni, me darasi a wajen yara?
Bai da kyau.
Don magana shi ne abin da ya mai da kai mutum ya karrama ka aka saka a duniya da kula da shi.
Gaskiya.
Amma magana shi ne na sha faɗa cewa Najeriya ƙasa ce mai alfarma, mai dukkan nau'in ni'ima, da kuma dukkan abin da yake Allah yake so a yi ana yi a Najeriya.
Ƙwarai.
Amma magana shi ne wajen shugabanci nan da muke cikin problem. Ko san me ake kira jamfa? Me jamfa?
Na cikin Riga ciki.
Eh, me jamfa? Ciki ko? Zo nan malam. Zo, zo kusa nan. A zo ka biyo.
Jamfa.
Jamfa ce ko?
Jamfa ce.
Me wannan?
Babbar riga.
To fine. Wannan shi Najeriya. A wannan gani. Wannan shi ne Tinubu. Jamfa a babbar riga. Jamfa a babbar riga. Ana zai yi? Yanzu zan ce gobe ka zo shi ne a ce wannan jamfar kuma ta babbar rigar nan. Yanzu me kenan? Wannan shi ne Najeriya shi ne.
Adam mahaukaci.
Jamfa a ta babbar riga. Najeriya ƙasa mai alfarma, mai kwarjini, mai ni'ima, mai mutane masu tsoron Allah, mai malamai da na addini da kowane fanni. Amma magana shi ne an waye gari masu sai da ƙwaya da ganye da ɓarayi su da su.
Su ne shugabannin da gaskiya ne. Gaskiya ne baba.
Wannan shi ne ba ƙarya ba ce. Ribaɗo shi ce kai ɓarawo ne. Ba ta faɗa ba?
Ya faɗa.
To saboda haka a ce ɓarayi da Amerika wajen ɓangaren ganye da cocaine da ainihin damfar takardar makaranta a matsayin jamfar a zo kan Najeriya mu a ce ta kanmu. So Najeriya tana adon jamfa a babbar riga.
Gaskiya tana yi.
Saboda ka dole mu sha azaba, dole mu sha wuya.
Dole ne.
Magana shi ne tun da kai aka fara ce baka yadda ba. In ka yarda kai ka jiro. Saboda ka mu ba ruwanmu.
Ƙwarai kuwa.
Kai abu za a Najeriya nan Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Da gudunmuwa daga iyayena zuwa garinmu, zuwa ainihin ƙaramar hukumata, zuwa jiha ta zuwa jihar Kano, zuwa arewa, zuwa addini na, zuwa fita ga wasu duka an bani gudunmuwa na zama.
Wallahi haka
Gaskiya ne.
Ni a gona shi ne idan ba kyauta abu biyan bashi.
Sai godiya.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya. Ai bashi ma.
So da kai shi ne in biya bashi da cewa abin da aka yi min nema na wannan gudunmuwa kun zama.
Gaskiya.
Ko kuma ba so ya zan yi. Saboda haka a Najeriya yanzu ana maganar zaɓe.
Muna so ranka yi.
Kowa ya firgita. Kowa ne mota. Ai wani ya tafi APC. Ai wani ya APC. Har ma na Jigawa wai ana kuma APC. Amma ni a nan Jigawa muna murna cewa ɗa ne wanda ya koshi ke zuwa APC. Su kai APC suna zuwa wajen mu su ne su wara da mu suka raba. Ko da mun kudu za ka ga APC ba ɗaya. Wato ya kusa tallaka saboda ya sha azaba.
Ya sha.
To mu a PDP muna ta fara mu. Su a APC suka karɓi masu kiba ya yi wata.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka gane cewa nan gaba a wannan ƙasa, wallahi, wallahi, wallahi.
The political philosopher, the hero.
Akwai hakki akan mu dukkan gwamnati na ƙasar nan. In ba haka ba, 2027, in ba haka ne ba, to sai da abin da Kuma na ga Tinubu.
Allah ya kiyaye. The hero.
Abin da yake a yanzu da amfani da dukiyar gwamnati da 'yan sanda da sojoji da EFCC da dukkan jami'an tsaron gaba ɗaya wanda kayan mu ne don shi ne gwamnatin Najeriya ta wace.
Gaskiya.
Ta kuce ba ta APC ba. Dukkan Najeriya da ke a wannan gwamnati. Amma Tinubu ya da ya da Najeriya mallakarsa. Shi ne mai 'yan sanda ya fahimci kuɗin buƙata. Haka kuma zaɓe. Zai bar tsoro cewa kai ɓarawo ne zan sa ka ko ka zaji iyaka. Ka ce na zaji iyaka. Kamar da gwamnan da ta wannan a kowa. Saboda haka mu je zuwa. Mu ne ma nan dan dan ba da.
Muna nan. Muna nan baba. Muna nan baba.
Gaskiya ne, baba.
Ku tsaya kan ra'ayi.
Muna nan kan ra'ayi wallahi.
A magana cewa yau a Najeriya a ce wai APC da Tinubu kudu muke. Sai mu shiga uku.
Wallahi mun shiga uku, baba.
Amma laifin waye? Laifin mace Muslim Muslim ne.
Muslim Muslim ticket, gaskiya.
To suna magana?
Ba sa magana. Shiru. Sun yi shiru, sun samu matsala ai da kansu.
Wannan an yi doka a ECOWAS.
Jiki ya ji.
A kan yadda dokar nan cewa me? Cewa akwai yancin magana, har ma in ka faɗa magana ka da yanci magana. Ba faɗa ba?
An faɗa wallahi, an faɗa.
Bari su magana? Masu yi Muslim Muslim?
Sun sani sarai.
Ba sai ba?
Suna sane.
Kwanan nan an ce fa Allah ne sauka.
Amin, baba.
Saboda haka baban da kai da yan kwamitin ka, ina muku murna, ina tausayin ku. Domin da Jigawa tana hannun mulki 'yan jagaliya, 'yan bambaɗanci, 'yan tumasanci. Amma magana shi ne.
Allahu akbar ya cijo.
Na ga shekarun jiya.
Ba gajiya.
Aka fi ainihin wasu 'yan APC a can na kasu ko? Eh? A waye gari can ba na kawo wurin mulki ne. Mulkin jiga Jigawa. A mai da shi zauren siyasa, kamar siyasa. An gano cewa akwai na biyu mulki. Amma ya zan yi? Tun zabi a nan da gyara wannan jihar nan mu yi shi. Wannan katon filin nan.
Kai ne.
Wancan kotun.
Kai ne, baba.
Eh?
Kai ne baba. Kai ne baba. Kai ne baba. Wallahi kai ne. Kai ne wallahi.
Sai jagora.
Kafin Hausa.
Ko a lahira mu hira ne.
Ya sunan ba?
Sule Lamido.
Right.
Sule Lamido. Kai ne baba.
Ko kana so ko ba ka so.
Kai ne. Kai ne baba.
Ko da yake APC a zan Jigawa, ko waye shi, dukkanin su 'ya'yana ne.
Gaskiya ne, baba.
Ko bai duba APC cewa a'a, ko ne ainihin speaker, a ko ne sarta, ko ne kaza kaza, ko ne abin da SSG kaza kaza. Kai ka cewa ni na haife ka.
Gaskiya ne, baba, wallahi.
Saboda haka ni na ganin cewa a yanzu ba a siyasa ra'ayi ta biyan buƙata.
Gaskiya ne.
Biyan buƙata bai san Allah ba. Bai san amana ba. Bai san me haƙƙi ba.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne, baba.
Saboda haka shi ina tausaya muku. Shugabanci a wannan yanayi na san zuciya da biyan buƙata. Inda mai kwaɗayi ke zuwa gidan maye ne mai ci nama.
Gaskiya ne.
Mai kwaɗayi ke gidan maye cin nama.
A nan
A nan za a cinye yi, baba.
Fine.
Ni ma za a ci.
Saboda haka
A nan za a cinye.
ni dai ba zan fasa kiran ku ba akan faɗakan gaskiya.
Gaskiya ne, baba.
Kuma na yi imani duk abin da zai kawo, wallahi ƙarshe ƙarshen nan wallahi ba ta dawo. Na faɗa a Najeriya yanzu, masu sa APC, su Gandujan, su waye su waye, wallahi nan da wata 6 zuwa ƙarshen shekarar nan, wallahi za su bi zai faru, za ku gani wallahi.
Sai baba.
Wallahi za su bi PDP. Don magana shi ne ko Tinubu yana son PDP, don bai ta ma ya shiga uku.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ko bai ta ma ya shiga uku. Dalili shi ne idan ta rushe, shi zai rushe.
Gaskiya ne.
Zai ta rushe. In ta rushe yanzu, wa ci riba? Wa ya faɗi? Shi ba Eh?
Shi ya faɗi.
Idan ce na gani a yanzu, Tinubu shi ne mutum babban abin da zai sha wuya. Domin shi ne a kai, shi ne president, shi ne mai iko, shi ne kome kome. To a je da Allah ta rushe ɗin.
A'a baba.
Shi ne asara. Sani ba. Saboda haka dan ma mu ce mu Tinubu, ɗan APC Najeriya, masu son zuciya, masu biyan buƙata, 'yan ƙwaya, 'yan da ganye, 'yan koke, barayi.
Su ne, su ne, baba. Wannan haka ne, baba.
Kar ku tsoron kowa a Najeriya, babu wani.
Ba tsoro. Babu shi, baba.
Babu shi.
Babu, baba.
Tinubu ce wa ɓarawo, wata ya kuma APC.
Abin. Gaskiya ne.
Ya koma saboda mai an ce ɓarawo ne shi ko? Wanda faɗa a zai ɓarawo ce maka ɓarawo. Ba gane ba. Wani ba shi ne ba. Kana ɓarawo ce ɓarawo.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka ya'ya na Jigawa kawai da ƙarfin imani.
Insha Allah.
Ko san girman Allah ko tsoronsa. Ba da ainihin biyayya akan shugabanci. Ku tsaya kan gaskiya duk azaba. Allah zai karɓi wallahi.
Allah ya
Saboda haka Allah ya albarka.
Amin, baba.
Mun faɗa da jagora. Ina son ku, ina tausaya muku, ina kuma tsoron ku. Assalamu alaikum.